Barkanku da zuwa tashar Action Hausa Series. A inda muke ci gaba da kawo muku tarihin Kano da kewaye in series, ma'ana zai ta zuwa ne ɗaya bayan ɗaya, kashi-kashi daban-daban. Shi dai tarihin jihar Kano da muke kawowa da kewaye zai dinga kawo muku tarihin abubuwa na ban mamaki, irin yadda aka yi ginin gidan sarauta, sarakuna nawa aka yi, da wanne ne gidan sarauta, sannan wanne, sannan wanda ake ciki. Za mu ji irin gurare da wasu maguzawa suka zauna a yanzu kuma ba maguzawan ba ne, an canja al'amarin. Su ma na gurin wanda suka daɗe ba su san da cewar wasu sun taɓa zama a gurin ba. Za mu kawo muku har irin guraren da inda 'yan haka a yanzu akwai gwal a gurin. Za mu kawo muku kasuwanni da suke ɗauke da gwal amma kuma an yi kasuwa a gurin, gurare ne daban-daban. Za mu kawo muku irin gidajen da suka fi daɗewa a jihar Kano. Za mu kawo muku irin yadda aka yi ginin ganuwa da ƙofofi na jihar Kano. Za mu kawo muku manya-manyan masu ƙarfi ji da ƙarfi a jikinsu na jihar Kano. Za mu kawo muku bayanin manya-manyan matsafa na jihar Kano na wancan lokacin. Za mu kawo muku manya-manyan malamai na jihar Kano na wancan lokacin, sannan kuma za mu kawo muku irin yadda ake ji da wato maharba na wancan lokacin da sarakuna. Za mu ga irin biyayyan mutanen wancan lokacin da kuma ta yanzu, wai shin ya abin yake ne? Da farko sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Nura Action. A wancan lokacin mun tsaya a ƙofar ƙawaye ne, inda wannan ƙofar a yanzu babu ita. Wato Yusa makaman Kano na farko wanda ake kira da Yusa, inda daga ƙofar ƙawaye ya ci gaba da tafiya ana zana waje kuma ana ɗiban badala. Ita dai badala akan ɗibo ƙasan ne a sa ciyawa, a saka makuba a tattaka, sannan a yi tubali kuma a dinga ginin ganuwar. Ginin ganuwar dai yana da faɗi da tsawo, wanda hakan ne yasa idan mutum yana wajen gari ba zai iya shigowa ba. Kasancewar daga wajen akan yi rami, daga ciki kuma akan ɗaga badalar ta zama tana da tsawo. Sannan kuma daga a cikin gari bayan badalar kenan akan yi matattakala, kuma daga can sama akan yi ƙofofin zanƙwai, wanda wayannan ƙofofin su ne ake harbin abokan gaba ta cikin gari zuwa waje. Su dai irin wayannan ƙofofi ana yin su ne sabida Kano ta zama birni kuma ta zama cikin tsaro. Kasancewar tun da akwai tsaro a Kano har yanzu ma hakan take. Bayan Yusa makaman sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda ya ci gaba da aiki, ana tafiya ana waƙe-waƙe kuma ana kawo abinci daga gidan sarauta, ana yayyanka awaki da sauransu ana ci, kowa ya ci ya ƙoshi kuma a ɗora daga inda ake. Inda yana cikin tafiya ya ƙaraso wani waje inda ya tsaya a daidai wannan wajen ya zana inda za a fidda ƙofar gari. Ita wannan ƙofar gari dai ana yin ta ne kamar za a yi wato soro, ana yin ta babba sannan kuma a rufe samanta, a je gidan sarauta kuma a kawo ƙyaure mai ƙwari a wancan lokacin a zo a saka. Kasancewar mutane su fahimta a wancan lokacin fa ba duk gida ne yake da ƙyauren ƙofar gida ba, kuma ba duk gida ne yake da alfarman ma da ya samu ƙyaure ya saka ba. Akan dai yi 'yan dabaru a ɗan yi wata danga yanda za a jawo dai ƙyaure haka dai gudun kura da sauran wasu abubuwa masu cutarwa. To amma wancan lokacin kusan shekara 1000 kenan ba a dai ƙarasa dubun ba, akan gina wato ƙofar gari a sa mata ƙyaure. Kasancewar wato masarauta suna buƙatar Kano ta zama cikin shiri ko da yaushe, idan aka ji mahara sun taho sai a zo a rufe ƙofar gari. Ko kasancewar kowacce ƙofa akan yi mata sarkin ƙofa ne, wanda daga ya samu umarni daga gidan sarauta zai rufe, daga ya samu umarni sai kuma ya buɗe. Wannan shine irin yanayin da ake yin ƙofa. Bayan Yusa makaman sarkin Kano Usman Gijimasu na farko, wato makaman Kano mai kama sarki aiki kenan, Ya zo wannan waje an gina ƙofa, an je an karɓo ƙyaure daga gidan sarauta, an zo an saka, ya zauna das, inda ya gaya wa mahaifinsa cewar an gama da wannan ƙofa, ya zo kuma ya gani ya sa mata suna. Inda Usman Gijimasu ɗan Warisi, wanda shine sarki na wannan lokacin, ya taho, dan a wancan lokacin ma jaki ake hawa, duk faɗin Kano babu doki. Inda ya taho ya zo ya tsaya ya ga ƙofa ta yi masa, yanda kuma ya tsaya ya yi wani nazari wanda daman haka yake dubo waɗanda suka wuce can baya ya sa sunansu don kar a manta da su. Inda ya ce wannan suna, wato wannan ƙofa na sa mata suna Kawan Ƙari, ɗaya daga cikin daɗaɗɗun ƙofofi wanda a yanzu babu irin waɗannan ƙofofin, amma dai akwai gidaje waɗanda suke nuna cewar an yi waɗannan ƙofofin a waɗannan ƙofofin gidajen ne. Kasancewar Kano tana da faɗi da tsawo ya sa so da dama akan yi abubuwan a ɗau lokaci kuma ana ta yinsa, sabida idan aka ce za a yi ƙofofi lokaci guda, to Kano ba za ta zama tana da wato faɗi kamar irin yadda ake da shi a yanzu ba. Shi dai wato Kawan Ƙari ga yanda asalinsa yake. Wato shi Kawan Ƙari shi ne asalinsa yake, shi ne wato Kawan Ƙari shi ne babban ɗan Gyarta Wasa da matarsa Kyauta da babban ɗansa wato Ƙwalli. Shi Kawan Ƙari shi ne ya kafa garin Talautawa, wato daga unguwar Gara, unguwar Gini, Wajila, Indabawa. Waɗannan su ne gonaki da gidajen mutanen Talautawa. Shi wannan ɗan ƙauye Talautawa yana nan har yanzu a irin yanda yake, wato Kawan Ƙari ne ya kafa shi. Sararin Tuji kuwa tun daga ƙofar Tuji, masallacin Juma'a na gidan sarauta wato na Kano, gidan sarkin babban kurkuku na wato dogarai, Wudilawa, abin da ya yi yamma har zuwa tudun Wuzurci, Kabara da magangara ta Tuji, babu komai a wannan gurin sai manya-manyan bishiyoyi, wato da manya-manyan bishiyoyi ne, wato gurin ba wani komai a gurin sai kuma wato ciyawa da take kwance a gurin. Da yawa dai mutane ba su san haka irin guraren suke ba. Wato ita Kano a wancan lokacin ba gari ba ne, dajin Allah, sabida wancan lokacin akan yi mata kirari da cewa Kano ba gari ba dajin Allah, sabida yawanta da kuma irin yanda fasalin gine-ginen suke a wancan lokacin. Mu dai abin da muke so, ku rinƙa danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ku ji tarihin irin yanda Kano take, wanda hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryen.